Ina mutanen Nijar, wannan bidiyon naku ne. Tabbas duk wani ɗan Nijar ya yi murna, ya yi farin ciki kuma ya gode wa Ubangiji. Don haka 'yan Nijar a ci gaba da addu'a, domin gurin da ake so a je har yanzu da saura.
Tofa turkashi! Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla cikin wannan tasha ta mai albarka domin saurarar cikakken bidiyon da muke ɗauke da shi na wani matashi daga Najeriya wanda a yau ya bayyana wa al'ummar jamhuriyar Nijar irin ɗauki da Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya kawo wa jamhuriyar Nijar ɗin cikin rufin asiri, cikin arzikinsa ya kawo Janar Darme Abdurrahman Tchiani. A yau dai wannan bawan Allah ya yi batutuwa da dama akan irin nasarori da shugaban ƙasar ya kawo a jamhuriyar Nijar da kuma irin makirci da ƙasashen duniya ke ci gaba da shirya wa shugaban ƙasar, tare da irin batutuwa na arziki da jamhuriyar Nijar ɗin ke samu albarkacin zuwan shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya. Magana dai akan uranium ta ƙare ƙurin ƙus, mu ce sai mai lura. Masu sauraro, wannan matashi ɗauke yake da zafafan bayanai, kira na musamman zuwa ga al'ummar jamhuriyar Nijar domin ci gaba da kawo goyon baya ga shugabancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Bisa yadda muke gani dai, al'amari ya yi kyau, laya ta yi kyau rufi. Masu sauraro, ku gyara zama domin sauraron wannan bidiyo na wannan matashi. Fatanmu dai har kullum Ubangiji mai kowa mai komai da ya ci gaba da dafa mana ya kuma gamsar da mu a dukkan al'amuran da muka sa a gaba na alkhairi, wanda ba alkhairi ba Allah ya musanya mana shi albarkacin Annabi da Alkur'ani. Masu sauraro, da wannan zan ce a sha kallo lafiya.
Ina mutanen Nijar, wannan bidiyon naku ne. Tabbas duk wani ɗan Nijar ya yi murna, ya yi farin ciki kuma ya gode wa Ubangiji saboda ɗauki da ya kawo ƙasar ta hanyar kawo shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani, bisa yadda yake ƙoƙari wajen ɗaukaka wannan daraja da kuma samarwa Nijar numfashi na 'yanci. Kamar yadda muka samu labari cewar ƙasar jamhuriyar Nijar za ta siyarwa da ƙasar Rasha metric tons 1000 na uranium. Kaga yanzu maganar zaluncin ƙasar Faransa ya huce a ƙasar jamhuriyar Nijar. Wannan alaƙa da ta ƙullu tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar abu ne da zai ƙara kawo wa ƙasar jamhuriyar Nijar kima da daraja da kuma ƙara ƙarfinta a duniya. Wannan uranium ɗin, an sha faɗar cewar wannan uranium ɗin na Nijar babu wani abu da zai amfana mata, ba wani yawa ne da shi ba. Amma da Tchiani ya zo ya tabbatar da cewar Nijar tana da uranium mai tarin yawa, ya dakatar da haƙansa, aka kori Faransa wadda dama ita ce ta hana Nijar ɗin sakat akan harkokin arzikinta. Wannan uranium ɗin, ko a jiya da na bidiyo na faɗa muku cewar wannan uranium ɗin, idan za a lissafa ƙasashe na duniya da suke da arzikin sinadarin uranium, to ƙasar Nijar ba za ta huce jeri na 10 a cikin jerin rukunin ƙasashe na duniya wanda da suke da arzikin nan na sinadarin uranium ba. Amma a haka wai ake cewa wai uranium ɗin ba yawa. Hatta hamɓararren shugaban ƙasa Bazoum shi ma ya taɓa irin wannan maganar cewar uranium ɗin yadda ake kambama shi ba haka yake ba. To a yanzu shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya tabbatar da cewar Nijar tana da arzikin sinadarin uranium, sannan kuma za a sarrafa shi ta hanyar da zai samarwa da ƙasa arzikin da ake da buƙata. A yanzu ƙasar jamhuriyar Nijar za ta fara siyarwa da ƙasar Rasha wannan sinadarin uranium ɗin. Dole Macron ya ji haushi. Korar da ƙasar jamhuriyar Nijar ta yi wa Faransa, tabbas Macron shugaban ƙasar Faransa ya ji takaicin wannan kora da aka masu, saboda cewar Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka raina wanda suke samun arziki daga cikinta.
Idan muka koma zuwa Arlit, nan ne inda ake gino zinariya da arziki, amma wannan hanyar babu wani gyara da aka mata har sai da shugaban ƙasa ya kai ziyara a waɗannan 'yan kwanakin ya ga hanyar da idonsa, kuma yanzu haka an ba da umarnin fara ma gyaran hanyar. Sai mu ce Allah ya saka shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani da alkhairi. Domin a tattaunawa da aka yi da 'yan Arlit cewa suka yi wannan hanyar ta daɗe a lalace, kuma ta nan za a zo a wuce a je a ɗebo arziki a zo a wuce da shi, amma ba a taɓa kula da wannan hanyar tasu an kawo masu gyara ba. Haka zalika wannan lalacewar hanyar ya ci a ce an gyara ta tuntuni, domin mutanen Arlit sun sha faɗar cewar kaya suna tsada a cikin Arlit, ba komai ne janyo ba, saboda yanda hanyar su take a lalace. Kafin a samu direban da zai ɗauko kaya ya shigo da su ga 'yan kasuwar Arlit, shi ma aiki ne. Sannan idan an ɗauko kayan an kawo, tsada za a yi masu wajen ɗauko kayan. To kaga kenan dole kaya sanda za su shigo cikin Arlit su yi tsada. Me ya janyo? Lalacewar hanyar. Kuma ta cikin Arlit ake hucewa ana kwaso arzikin. Wannan arzikin da ke Arlit, mutanen Arlit sun ce ba don Allah ya taimake su akwai arziki shimfiɗa a Arlit ba, to da ma sun ce da mutanen ma gaba ɗaya watsewa za a yi, zai zama ma Arlit ɗin babu kowa saboda irin yanayin da suke ciki. Amma sun yi godiya ga shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani saboda wannan gyara na hanyar da ya sa a fara. Wannan arziki na sinadarin uranium da zinariya da ƙasar jamhuriyar Nijar shi tabbas ya huwace wa ƙasar jamhuriyar Nijar arziki mai tarin yawa a ƙarƙashin ƙasa, wanda za ka yi mamaki irin yadda ƙasar Faransa ta jawa ƙasar Nijar ɗin ake kiranta da cewar ƙasa matalauciya a faɗin Afirka. A baya shekarun da suka gabata ana kallon Nijar da irin wannan siffar na cewar ƙasa ce wadda ta fi kowace ƙasa talauci a faɗin Afirka. Kuma ƙasar Nijar ba ta cancanci a kira ta da wannan suna ba, saboda arzikin da Allah ya huwace mata. Tana da arzikin da bai ci a ce ƙasar Nijar ta shiga cikin irin wannan yanayi ba, ko a ce 'yan ƙasar Nijar ɗin sun shiga cikin irin wannan yanayi. To da Allah ya tashi karɓar addu'ar 'yan Nijar sai ya kawo masu Baba Cani. Da kuma ya zo sai ya zo da zuciya wadda take ta aniyar kawo masu gyara. Cani ya tsaya kai da fata wajen sai Nijar ta samu numfashi na 'yanci. Idan muka ce numfashi na 'yanci shine me 'yan ƙasa su tabbatar da cewa suna cikin 'yanci kuma arzikinsu nasu ne. Domin Faransa ta ce ta ba wa ƙasar Nijar 'yanci, amma fa ba wai 'yanci ne da yake a zahirance a aikata ba, a'a, yana nan dai a baki an ba su 'yanci. Amma a yanzu da Cani ya zo shine ya tabbatar da cewar Nijar ta sami 'yanci nata na kanta. Korar Faransa da aka yi daga ƙasar jamhuriyar Nijar ba ƙaramar nasara ce da kuma ƙoƙari da wannan gwamnati ta CNSP ta yi ba. Domin a yanzu idan za a ce ka lissafa irin ƙoƙari da aiki da wannan mulki na CNSP ya kawo Nijar, dole ka lissafa wannan korar Faransan daga cikin ƙasar Nijar a mazaunin babban nasara da kuma aiki da CNSP ta yi. Me yasa? Faransan nan ita ce ta hana wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar ci gaba. Faransa ita ce ta reni ƙasar jamhuriyar Nijar. A maimakon tunda ta bata 'yanci ta matsa ta bata guri, a'a, sai take kwashe arzikin ƙasar. Wannan uranium ɗin maganar da ake yi, ƙasar jamhuriyar Nijar kamata yi a ce tana amfana sosai da abin da Faransa take haƙa na wannan uranium. Amma babu wani abu da ƙasar nan ta Faransa take tsinanawa ƙasar jamhuriyar Nijar. Duk arzikin da ta kwasa kanta take azurtawa. Ana kallon 'yan ƙasar a mazaunin matalauta, alhalin ga arzikinsu wannan ƙasa ta Faransa tana kwashe shi. To a yanzu dai ƙarshen tuka tikin tuk magana ta ƙare, Allah ya kawo shugaba mai kishi, mai adalci, Wanda yake ƙoƙarin tabbatarwa da ƙasar jamhuriyar Nijar 'yancinta. Wannan uranium da aka fara siyarwa, ko mu ce za a fara siyarwa wannan ƙasa ta Rasha, 'yan ƙasar Nijar tabbas sun nuna farin cikinsu. Saboda dama can idan ba ku manta ba, lokacin da aka yi juyin mulki, 'yan ƙasar Nijar su suka fara ɗaga tutan nan ta Rasha, suka yi kira ga Rasha, kuma Rasha ta amsa kiransu. A yanzu za mu iya cewa wannan ƙasa ta Rasha ita ce ta maye gurbin wato ƙasar Faransa a wajen Nijar. Ba wani abu ne ya sanya 'yan ƙasar Nijar suke ganin cewar ya kamata ƙasar nan ta Nijar ta yi alaƙa da wannan ƙasa ta Rasha ba face za ta taimaka mata wajen tsaro, za ta taimaka mata wajen kariya daga fuskar duk wani barazana da za a kawo mata. Sannan haka zalika ƙasar Rasha tana yin wani abu ne na ban gishiri in baka manda. Idan ka bata kaza za ta baka kaza. Sannan idan magana ce ta ɗiban a tattalin arziki za a ɗiba, sannan kuma za a yi mai raba daidai da daidai. Kaga kenan ba kamar irin ƙasar Faransa da za ta kwashe arzikin ta ɗiba ta ringa cewar ma ba ta ɗiba ba. To kaga kenan ƙasar nan ta Rasha ta fi wannan ƙasa ta Faransa. Don haka 'yan Nijar a ci gaba da addu'a, domin gurin da ake so a je har yanzu da saura, amma kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Kuma da yardar Ubangiji, ci gaban da Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗauko yake ƙoƙarin sai ya kai Nijar ga tudun mun tsira, da yardar Ubangiji sai ta je wannan gurin. Nan gaba kaɗan ana sa rai nan da wasu shekaru Nijar za ta yi sunan da za ta yi ɗaukakar da sai an yi mamaki. A da ɗan Nijar idan ya je wata ƙasar har kunya yake ji wai ya ce shi ɗan Nijar ne. Amma saboda zuwan Janar Darme Abdurrahman Tchiani sai gashi 'yan Nijar ba sa jin ma kunyar a yanzu su je duk inda za su ce su 'yan Nijar ne. Saboda me? Saboda yanda shugaban nan nasu ya zo da abubuwan da ya ɗaga kima da darajar ƙasar da kuma kima da darajar 'yan ƙasar. 'Yan Nijar a ci gaba da kama wa Janar Abdurrahman Tchiani da wannan mulki na CNSP, domin wannan mulki shi ne wanda zai ƙwato 'yancin Nijar ya kai ta ga tudun mun tsira. Duk da a yanzu ma ya ƙwato 'yancin Nijar. Sannan haka zalika 'yan Nijar a ci gaba da zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Domin zamanku na tsintsiya maɗaurinki ɗaya shine zai ƙara ba ku damar ku cimma abin da kuke so wajen tabbatuwar 'yancin ƙasar jamhuriyar Nijar. Haka zalika a ci gaba da addu'o'i da ake yi da salloli na alƙunutu. Sannan kan batun tsaro shi ma a ci gaba da addu'a. Sannan haka zalika kar ku saurari irin waɗanda suke fitowa suna kushe ga wannan mulki na CNSP domin su sanya ku ku tashar da wani bore da zai kawo muku matsala, ko su ce kuna cikin wahala ko wani abu makamancin haka. To ku sani cewa duk sanda aka ɗauko gyara za a yi shi, to dole ne sai an ɗan sha wahala, ko kuma mu ce sai an sha wahala. Babu wanda jin daɗi yake zuwa ya same shi alhalin yana ƙoƙarin ƙwatar 'yancinsa kuma ya ce wai zai ƙwaci 'yancin nan cikin salamun salamun ko cikin jin daɗi. A'a, dole wanda yake buƙatar 'yanci sai ya jajirce, sai ya sha wahala. Daga baya, kamar yadda Bahaushe ya ce, bayan wuya sai daɗi. A yi abin da ya kamata wajen 'ya'ya da jikoki da za su zo a nan gaba su tarar da Nijar da cikin martabarta da cikin arzikinta, kai ya kasance ma wanda za su zo baya 'ya'ya da jikoki sai dai a ba su labarin ai da an yi kaza, da an yi kaza. Ba za su taso a cikin wannan wahalar da ake ciki ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da tsaro a dukkan ƙasashenmu na musulunci. Dukkan wasu wanda suke ƙoƙarin kawo mana matsala a ƙasashenmu na musulunci, Allah Ubangiji ya yi mana maganinsu. Rashin tsaro da muke fama da shi a wasu ƙasashenmu na musulunci da ke Afirka, Allah Ubangiji ya yi mana maganinsa, ya kawo mana ƙarshen abin. Haka zalika akwai ƙasashe na faɗin duniya na musulmai Kamar irin wannan ƙasa ta Palestine, abin da ke faruwa da mutanen Gaza, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba su mafita, ya kuma ɗora su akan wannan ƙasa ta Isra'ila da take masu wannan abu na kisan ƙare dangi. Mun gode.
To wannan kenan, masu sauraro, saƙon wannan matashi kenan ya kuka saurara daga faɗin Najeriya, wanda ya kira ga al'ummar jamhuriyar Nijar bisa goyon baya da kuma ci gaba da ba da haɗin kai domin tabbatar da arzikin jamhuriyar Nijar ya zama na 'yan Nijar bayan zuwan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani. Al'amari dai na ƙara fitowa fili, arziki na ƙara fitowa fili, kamar yadda wannan matashi ya zayyana. Kamar yadda muka sani dai, uranium shine cikakken arzikin ƙasar Nijar wanda take tunƙaho da shi, har ta kai ta kawo ma Turawa suke tunƙaho da shi sama da al'ummar jamhuriyar Nijar ɗin. To a yanzu haka ta yi ta ƙare, an yi ta ta ƙare sai mai lura. A don haka wannan matashi ya yi kira ga al'ummar jamhuriyar Nijar duba ga irin cinikayya da ake shirin ƙullawa tsakanin ƙasar Rasha da jamhuriyar Nijar ɗin ta uranium ɗin, saɓanin baya wanda ƙasar Faransa ke mamaye wannan uranium ɗin, ke ɗauke shi ta kai sa ƙasarta ba tare da ta biya ko sisin kwabo ba, wanda ƙarshe ma dai duk wani ɗan Nijar da yake aiki a kamfanin haƙar uranium na jamhuriyar Nijar ɗin lebura ne, sai dai ya miƙa kaya ko kuma ya wanki da shara a cikin wannan kamfani. Abin tar abin Allah wadai. Sai dai zuwan shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya, ya tabbatar wa da duniya cewar uranium dai mallakin Nijar ne, kuma za su yadda suka ga dama da shi, za su sai da shi ga dukkan ƙasar da ta buƙata, sannan ba za su bari a ci gaba da danniya da wawakere akan wannan uranium ɗin ba. To masu sauraro, wannan bidiyo ne dai muhimmi na wannan matashi domin kira ne tare da wayar da kan al'ummar jamhuriyar Nijar bisa irin nasarori da shugaban ƙasar ke ci gaba da kawowa a faɗin ƙasar. To Allah Ubangiji ya ƙara dafa wannan tafiya ta CNSP, ya kuma kawo agajinsa kan wannan tafiya, ya kuma kawo ƙarshen munafukai da azzalumai da makircin makirai na cikin gida da na waje. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.